Tun da ya ƙyalla ido ya ga Sakina, abubuwa ya sauya. Duk sai da ta kwashe komi ta gaya musu. Bayan ta gama ta ɗago ta kalli su sannan ta ce, "Kun ji yadda aka yi auren Sakina da Daddy na kenan." Cap su Daddy, an ga yarinya an susuce gaba ɗaya. Mira ta yi magana tana fashewa da dariya. "Kai Mira, me haka?" cewar Dija. "Allah kuwa Dija, nan da ƴan kwanaki kaɗan zaki ga Daddyn Zara ya ƙara kyau, ya rage tsufa." Mira ta sake faɗi. "Lallai kam, wannan shi ake kira da sugar daddy. Wai na tambaye ku, wajena kuka zo ko gulma ya kawo ku?" "Haba Zara, wajen ki muka zo mana. Wannan maganar da muka yi ai ba gulma ba ne." "Ba na son ta, a barta." "Shikenan, an barta amaryar Samir. Daga ke ba ƙari insha Allah," Dija ta faɗi. Baki Zara ta washe da cewa, "Insha Allahu Dija na." Sun yi hira sosai. A taƙaice dai ba su suka bar gidan ba sai wajen 5:30, sannan suka tattara ina su ina su suka koma gidan iyayensu. Kaduna. Rana a bedroom Hajiya Sadiya ta wuni don ta rasa me ke mata daɗi, ta rasa wajen wa za ta je ta samu mafita. Ganin ba ta da mafita da ta wuce ta je gidan ƙawarta Hajiya Lami ne ya sa ta yanke shawarar gobe idan su Daddy sun tafi za ta je can, ko Allah zai ta sa ta samo mafita. Don tana son kafin su dawo ta yi duk yadda za ta yi ta samo ma kanta mafita. Da wannan tunanin ne ya sa hankalinta ya kwanta, ta fito falo don samar ma kanta abin da za ta ci. Don hanjin cikinta sai kuka suke. Tana fitowa falo bata tsaya ko ina ba sai saman dining. Ta ɗauki plate ta soma zuba wa kanta abinci. Bata wani ci abinci da yawa ba. Ta sha black tea, ta miƙe ta koma bedroom. Kano. Sai ƙarfe 7 da 'yan mintoci ya shiga garin Kano, sai da ya tsaya ya sallar isha'i tukunna ya ƙarasa gida. Da wuri ta yi komi ta gama har sallar isha'i ɗin ma, don ta san in ya dawo kafin ta yi aiki ne, kuma ta san shi sai ya yi sallah zai shigo. Ta ji sanda ya buɗe ƙofar falo ya shigo, amma bata fito ba, tana can cikin bedroom ɗinsa tana jiran sa ya shigo ta yi masa oyoyo a can. Ganin ba kowa a falo ne ya sa shi ajiye ledan da ya shigo da shi saman teburin da ke tsakiyar falo ya wuce bedroom ɗinsa. Tura ƙofar ya shiga, yana shiga ta faɗa jikinsa ta rungume shi. Kai in ka ga yadda ta yi masa sai ka ɗauka sun yi shekara ba su ga juna ba. Rungumar shi ta yi yana sauke ajiyar zuciya haɗe da ɗaura bakinsa saitin kunnen ta, ya buɗe baki cikin wani irin murya ce, "I miss you so much, my dear wife." Limshe idanunta ta yi haɗe da cewa, "Miss you too, my habibi."
Ya ka same su? Fatan duk suna lafiya? Lafiya lau alhamdulillahi, suna gaishe ki, ya ba ta amsa haɗe da janye jikinsa, kannan ya kama hannunta suka ƙarasa saman gado ya zauna, kannan ya jawo ta ya ɗaura ta a saman cinyarsa, hannunta na saƙale a bayan wuyansa haɗe da zuba masa idanu. Shi ma zuba mata nasa idanun yayi. Sun ɗau kusan seconds 5 a haka kafin ya buɗe baki ya ce, "Ya hanya?" "Hanya alhamdulillah, sai gajiya." "Ayya sorry, ai daman gajiya dole ne. Ka tashi na je na haɗa maka ruwa mai zafi, ka samu kai wanka ka ci abinci, ka zo ka kwanta ka huta." "Okay my wife," ya furta. Tashi ta daga saman cinyarsa ta kama hannunsa ya miƙe shi ma. Kayan jikin shi ta taya shi cirewa. Bayan sun gama ta kama hannunsa suka wuce toilet. Suna shiga ta haɗa masa ruwa mai ɗan zafi ta ce ya shiga yi. "Zan shiga, amma ke zaki ma, in ba haka ba na fasa wankan." "Okay, ba damuwa, shiga." Shiga cikin bahon wankan yayi. Ta ɗauki soso da sabulu da niyyar wanke shi sai ya ja ta cikin bahon ta bi shi ciki. "Haba Habibi, da kaya a jikina fa," Zara ta faɗi a cikin shagwaɓaɓɓiyar fuska. "Yanzu zan cire miki shi. Kin san ba zan iya wanka ni kaɗai ba." Yayi magana. Bata tsaya jiran me zai ce ba ya saka hannu ya zare mata ƙaramar rigar da ta sanya ya jefar ƙasa. Ya zare mata miniskirt ɗinta, daga ita sai pant, shi ma ya jefar. Sannan ya rungume ta ya fara sunsunar wuyanta. Daddy da Sakina. Bayan tafiyar Samir, kiran yaronsa Ibrahim ya yi. Ya tambaye shi komi ya kammala, ya ce eh. Kafin ya katse kiran ya ce ya zo da wuri ya kai su airport, ya amsa da to. Suka yi sallama ya katse kiran. Kasancewa za su yi tafiya ne yasa ba su kwanta da wuri ba. Da daddare Alhaji bai taɓa Sakina ba. Baccinsu kawai suka yi rungume da juna, duk da yana son ya yi amma baya son ya wahalar da ita saboda tafiyar da za su yi da safe. Washe gari bayan sun shirya sun yi breakfast, Daddy ya ce wa 'yar aikin Sakina ta koma part ɗin Mom Zara da zama sai sun dawo, ta amsa da to. Kannan ta tattara komi nata ta kai can. Ta dawo ta ɗauki akwatinsu ta kai musu wajen ajiye motoci. Dan da akwati ɗaya kawai za su tafi tunda ba jimawa za su yi a can ba. Kuma uwa uba za su iya siyan wasu kaya a can ba tunda dai akwai kuɗin. Kallon Sakina Daddy ya kannan ya ce, "My beautiful wife, mu je mu yi ma Mom Zara sallama." Da to Sakina ta amsa, kannan ya kama hannunta suka wuce part ɗin Mom Zara. Ko da suka shiga falon ba su same ta a ciki ba. Wannan dalilin ya sa Daddy kallon Sakina ce, "Zauna a nan ki jira ni, bari na je na kira ta. Na san tana bedroom." Da to ta amsa.
Kannan ya saki hannunta ta samu waje ta zauna, shi kuma ya juya ya nufi bedroom ɗin Momin Zara. Murɗa handle ɗin ƙofan yayi ya shiga da sallama a bakinsa. Ta amsa ciki-ciki, bai damu ba sai ma mai da ƙofan bedroom ɗin da ya rufe kannan ya ƙarasa ciki. Zama ya gefen gado ya kalle ta kannan ya ce, "Maman Zara, bai kamata ki sa damuwa a ranki ba. Tunda dai ba bare na auro ba, 'yar gida ce, kin san gidan da Sakina ta fito, don haka ban ga amfanin da za ki sa damuwa a kanki ba. Kalli yadda kika canza gaba ɗaya kamar wacce ta yi sati ba ta cin abinci. Please ki cire damuwa a ranki." "To na ji, na gode da shawara, in ka gama za ka iya tafiya." "Ok, daman zuwa na yi mai miki sallama za mu tafi." "Masha Allah, Allah ya tsare, sai kun dawo." Ta yi magana haɗe da gyara kwanciyarta da kyau. Sakina ma tana falo ta zo miki sallama, ki tashi mu je. "A'a, ba sai na je ba, in ka fita ka gaishe ta."
"Haka ya fi miki?" Eh, ta bashi amsa. "Shikenan, bari na je. Zan tura miki kuɗi cikin account ɗinki insha Allah." Bata kula shi ba. Kai kawai ya girgiza ya miƙe ya fita ya bar ɗakin ya koma falo. Kallon Sakina yayi kannan ya ce, "My beauty, tashi kar mu makara. To mom ɗin fa?" "Tana kwance, kanta ciwo ke. Ta ce na gaishe ki." "Allah sarki, Allah ya bata lafiya." Da amin Daddy ya amsa kannan suka bar falo. A bakin mota suka tarar da Ibrahim na jiran su. Bayan ya gaishe su suka amsa, ya buɗe musu mota suka shiga, ya maida ƙofa ya rufe kannan ya shiga shi ma, ya yi wa mota key, gate man ya buɗe musu gate ya ja mota suka bar gidan ya wuce da su airport. Ko da ya kai su airport, bai bar airport ɗin ba sai da jirgin su Daddy ya ɗaga zuwa ƙasar Dubai, sannan ya hau motar sai ya koma gida. "Gaskiya zuwa zan yi na yi wa Hajiya ƙaryan cewa mamata ba ta da lafiya. Yanzu aka kira ni aka gaya min. Na san in na faɗa mata haka za ta bar na je ƙauye yau. Kafin na tafi zan ce mata ta bani kuɗin albashina na wata 2. Ina zuwa ƙauye zan wuce wajen boka ya haɗa min lafiyayyen magani na wanka da na sha da sauran haɗi, ta yadda idan Alhaji ya dawo wannan satin muna haɗa ido da shi zai ji duk duniya babu wacce yake so sama da ni." Laure ta yi magana haɗe da miƙewa cikin ƙwarin gwiwa ta bar ɗakin, tana fita ta rushe da kuka. Kai in ka ga yadda take kuka za ka ɗauka kukan gaske ne, nan kuwa zallan iya makirci ne. Cikin sauri Hajiya ta fito daga cikin bedroom ɗinta ta shiga kallon Laure da ke zaune ƙasar kafet tana kuka kamar wadda aka yi wa rasuwa. "Laure, lafiya kike wannan kukan?" Dan sauta kukan Laure ta yi kannan ta kalli Hajiya Maryam ta ce, "Hajiya, wallahi yanzu aka kira ni ake gaya min jikin innata ya tashi, kin san duk duniya ba ni da kamar ta." "To ai addu'a ya kamata ki yi mata ba kuka ba, Laure." Dan jan majina Laure ta yi kafin ta ce, "Haka ne Hajiya, amma hankali na ya tashi da aka gaya min yanayin jikin nata. Dan Allah Hajiya ki bar na je na duba ta, ko kwana 3 ne sai na da. Da zan ma samu ki bani kuɗin albashi na na wata 2 na tafi da shi na samu na kai ta asibiti na kuma siyo mata magani. Kin san ni ce babba a cikin 'ya'yan nata, sauran duk ba su yi wani girma sosai ba." "Ba damuwa, zan baki insha Allah, amma ba cikin albashinki zan baki ba, kawai baki zan yi." "To Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baki tare da Alhaji." "Amin ya rabbi. Tashi ki je ki shirya, Allah ya bata lafiya." "Amin ya Allah." Laure ta faɗi haɗe da miƙewa ta bar falon ta wuce ɗakinta, tana shiga ta kulle ƙofa da ki ta ƙarasa kan katifa ta zauna ta fashe da dariya. Sosai ta yi dariya, cikin dariya ta ce, "O ni sai ni shegiya Laure, Allah ya shirya ni, yanzu fa in fim za a yi tsaf zan iya. Bari dai na yi shiru kar Hajiya ta laɓe ta ji abin da nake faɗi." Ta yi magana haɗe da miƙewa ta ɗauki Ghana must go ɗinta ta soma haɗa kayanta. Bayan ta gama haɗawa, wanka ta shiga ta yi ta fito, tana cikin shirya ta ji Hajiya Maryam na ƙwala mata kira. Saurin ƙarasawa saka kayanta ta yi kannan ta fito. A falo ta same ta zaune, durƙusa ta yi har ƙasa ta ce, "Ga ni Hajiya." "Ungo kuɗin nan, ina fatan wannan 30,000 ɗin zai ishe ki ki kuɗin mota ki kuma siya wa mahaifiyarki magani." "Eh sosai zai isa Hajiya." "To gashi nan, ki tabbatar kin dawo da wuri tunda kin san bani da wata 'yar aiki." "Insha Allah Hajiya, ba zan wuce kwana 3 zuwa 4 ba." "To masha Allah, yanzu za ki wuce kenan?" "Eh Hajiya." "Ok, Allah ya kiyaye hanya. Ki ce wa Jibrin direba na ce ya kai ki tasha." "To Hajiya," ta sake faɗi. Miƙe Hajiya Maryam ta ta shiga ciki, ita kuma ta miƙe ta koma bedroom ɗin ta ɗauko Ghana must go ɗinta da ƙaramin mayafi ta fito ta nufi tsakar gida inda su Jibrin suke zama. "Masoyiya, sai ina haka?" Jibrin ya tambaya. Cikin madaidaiciyar fuska ta buɗe baki ta ce, "Inna ta ce ba lafiya, zan je na duba ta." "Allah sarki, Allah ya bata lafiya." Da amin ta amsa kanne ta ce, "Hajiya ta ce ka kai ni tasha." "Ba damuwa, mu je," ya faɗa haɗe da miƙewa wajen mota. Daman key ɗin mota na cikin aljihun wandonsa, shi sa ba tare da ɓata lokaci ba ya kunna motar. Kannan ya buɗe mata gaban mota ta shiga ya rufe, ya zaga mazaunin direba ya shiga ya tada mota. Gateman ya gwage musu gate ya ja mota suka bar gidan suka nufi tashan da ake hawa motar ƙauyen su Laure.
Bata wani jima da zuwa ba ta samu motar da za ta kai ta garin Funtuwa. Ta hau suka ɗau hanya. Sai a lokacin Jibrin ya ja motar shi ya bar tashar. Dubai. Ba su suka bar ƙasar Dubai ba sai wajen ƙarfe 7 na dare a ƙasa Najeriya. A lokacin kuma su can ƙarfe 9. Taxi suka ɗauka, bayan sun shiga ya faɗa musu hotel ɗin da zai kai su, suka ja motar suka wuce. A wani babban hotel ɗin cikin ƙasar Dubai, babu kamar sa a kyau da kuma haɗuwa da girma baki ɗaya, nan suka sauka. Bayan sun sauka ya ciro kuɗi ya miƙa wa mai taxi, kannan suka nufi cikin hotel ɗin. Mutane sai sannu da zuwa suke mai don sun gane shi, lokaci zuwa lokaci yana zuwa Dubai ɗin da su Zara. Bayan sun shiga ciki, wanka suka shiga suka yi tare suka fito. Buɗe akwati ta yi ta ɗauko riga mara nauyi ta saka, shi ma ta ɗauko mai jallabiya ta bashi ya saka. Bayan sun shafa mai da turare, sallaya ta shimfiɗa musu suka yi sallah. Bayan sun idar da sallah ne ya kalle ta cikin so da ƙauna ce, "My beauty, kin gaji ko?" Baki ta turo gaba da cewa, "Eh." "Okay, sorry, bari mu ɗan ci wani abu sai mu kwanta, okay?" Ta amsa. "Me zaki ci?" Ya sake tambayan ta. Abu mara nauyi, ta faɗi. "Okay, bari na saka a kawo mana pizza da tea, ko kin fi son yogurt ko ice cream?" "Eh, ni a bar min pizza nan, a kawo min yogurt ɗin kawai da cake." "To gaskiya ni ma abin da my beauty take so shi nake so," ya faɗi yana kanne mata ido ɗaya.